Babu lokacin sauraron nuku-nuku, agogon ƙidayar ƙarshe ya fara bugawa a mashigar Hormuz, yayin da Amurka ke loda harsashai da dubban sojoji domin shiga yaƙin ƙarshe, Iran kuma tana amsa mata da maraba da zuwa jahannamarku, tare da mayaƙa sama da guda miliyan 1 a shirye. Wannan ba wai kawai ƙaramin yaƙi ba ne da muka saba gani, wani yaƙi ne da zai iya tsayar da ci gaban tattalin arzikin duniya cak a cikin sa'o'i 48. Wannan na iya zama wani lokaci da yaƙin da ake gwabzawa tsakanin Iran da kuma Amurka ya shiga wani sabon mataki mai matuƙar haɗari, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba a tarihin baya-bayan nan. Duniya ta tsaya cak tana kallon yadda ake ƙara shiga cikin wani yanayi da ka iya haifar da mummunar ɓarna ga tsarin siyasa da kuma tattalin arzikin duniya. A halin yanzu, bayanan sirri daga fadar Pentagon ta yi nuni da cewa ƙasar Amurka tana nazarin aikewa da dakarun soji da yawansu ya kai akalla sojoji 10,000 zuwa yankin Gabas Tsakiya, wanda wannan ba ƙaramin yunƙuri ba ne a fagen daga. Masu tsara dabarun yaƙi na Amurka suna shirya abin da ake siffantawa da yiwuwar dukan ƙarshe, wato final blow, ga ƙasar Iran. Wani babban jami'in tsaro na Amurka ya tabbatar da cewa ma'aikatar tsaro tana ci gaba da bunƙasa zaɓuka daban-daban na soja. Waɗannan zaɓuka sun haɗa da yiwuwar tura sojojin ƙasa kai tsaye, wato ground forces, da kuma ƙaddamar da wani babban harin bama-bamai mai linzami da nufin ruguza muhimman wurare a cikin Iran. Wanda girman waɗannan shirye-shirye na nuni da cewa Washington ba ta kawar da yiwuwar faɗaɗa yaƙin zuwa mataki na ƙarshe ba. Ko da yake shugaban Amurka Donald Trump bai riga ya yanke hukuncin ƙarshe ba, amma majiyoyi masu tushe sun ce ya shirya tsab don ɗaukar mataki idan har tattaunawar diflomasiyya da Iran ta kasa haifar da sakamako mai gamsarwa. Wanda wannan sako da ke fitowa daga fadar White House a bayyane yake: diflomasiyya tana nan kan teburi, amma zaɓin soja yana nan ana ƙara masa ƙarfi. Sannan yayin da fadar White House ke nazari, tuni sun fara turawa da wasu rundunonin yaƙin zuwa Gabas Tsakiya, wanda a yanzu haka ana sa ran rundunonin jiragen yaƙi da dubban sojoji za su isa yankin a cikin kwanaki ko makonni masu zuwa. Sannan wani muhimmin ci gaba shine umarnin da aka bayar ga sashin bayar da umarni na rundunar 82, wato 82 Seconds Airborne Division, da su tashi tsaye. Wannan runduna ta ƙunshi dubban sojoji masu ƙwarewa ta musamman, kuma shigarsu cikin lamarin yana ƙara ƙarfin yaƙi na ƙasa sosai. Wanda masu sharhi ke ganin cewa wannan yana nuna wani shiri ne na zahiri don yiwuwar mamaye Iran ta ƙasa, wanda hakan ya ƙara tayar da hankalin ƙasashen yankin. Jami'ai sun nuna cewa waɗannan ƙarin dakarun yaƙin za su fito ne daga sassan yanki daban-daban, har ma da waɗanda ke yankin a yanzu haka, lamarin da ke nuna wani sabon tsari na soja mai ƙarfin gaske. Ana sa ran yanke hukunci kan tura waɗannan dakaru a mako mai zuwa. Sai dai amma duk da wannan shiri na yaƙi, tambaya a nan shine: shin ƙofa ta riga ta rufe ga zaman lafiya kenan? A wani ɓangare na daban, shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da dakatar da hare-haren wucin gadi kan ababen more rayuwa na makamashin Iran. An ƙara wa'adin dakatarwar har zuwa kwanaki 10, wanda zai kai har zuwa ranar 6 ga watan Afrilu, wanda wannan shine karo na biyu da aka tsawaita dakatarwar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa wannan ƙarin lokacin ya zo ne bisa buƙatar gwamnatin Iran, kuma ya yi ikirarin cewa tattaunawa tana tafiya yadda ya kamata, duk da wasu rahotannin masu karo da juna na nuna cewa Iran ta ce ba ta wata tattaunawa da gwamnatin Amurka. Sai dai kuma a Tehran akwai karuwar zargin cewa wannan yunkuri na diflomasiyya na iya zama wata dabara ce ta jan hankali kawai, wato strategic delay a tactic, don baiwa Amurka damar kammala shirye-shiryenta na yaƙi. Amma shugaban Amurka Donald Trump ya yi wani furuci mai ɗaukar hankali game da lokaci, inda ya ce rana ɗaya a lokacin Trump, wato Trump time, kamar shekara ce, rana ɗaya wani dogon lokaci ne na daban, wanda wannan ya nuna cewa duk da ana ganin kamar akwai lokaci, abubuwa na iya canzawa cikin kiftawar ido. Sai dai a A daidai lokacin da Amurka ke wannan cika bakin, ita ma Iran ta nuna tana da ɗumbin rundunar sojoji wanda za su iya hallaka waɗannan sojoji na Amurka. Iran ba ta kasa a gwiwa ba wajen shiga yanayin yaƙi gadan-gadan. Majiyoyin soja na Iran sun tabbatar da cewa ƙasar ta riga ta shirya tsaf don yiwuwar arangama ta ƙasa da sojojin Amurka. Bisa ga wata majiya mai tushe, Iran ta tattara mayaka sama da miliyan 1 don tunkarar duk wani yunƙuri na mamaye ƙasar. Majiyar ta shaida wa kafar dillancin labarai ta Tasnim cewa tattaunawar da ake yi game da yiwuwar shigar sojojin ƙasa na Amurka a kudancin Iran ya haifar da tashin hankali, wanda ya sa aka yi kira da dakarun ƙasa da su shirya don isar da abin da suka siffanta da jahannama ta tarihi, wato historic hell, ga duk wani sojan Amurka da ya taka kafarsa a cikin Iran. Wannan shiri bai tsaya ga sojojin yau da kullum ba kawai. An samu rahotanni da ya nuna cewa dubban masu aikin sa kai sun shiga cikin shirin, musamman matasa da ke tururuwar zuwa cibiyoyin Basij da na rundunar kare juyin juya hali, wato IRGC, don neman shiga yaƙin. Haka zalika, Iran ta yi amfani da damar wajen ƙarfafa tsaron tsibirin Kharg, wato Kharg Island, wanda shine cibiyar fitar da man fetur na ƙasar, wanda a cewar rahotannin an jibge na'urorin kariya daga hare-haren sama na zamani a wurin da nakiyoyi a duk wani wurare da ake tunanin za a iya sauka, tare da mayar da tsibirin wani gagarumin sansanin soja mai wuyar shiga. Sai a yayin da ƙasa ke kan yin zafi, teku kuma ta riga ta fara tafasa. Babban abin da ke girgiza duniya shine abin da ke faruwa a halin yanzu a mashigar Hormuz, inda kusan kashi 1 cikin 5 na man fetur ɗin duniya ke bi. Rikicin ya ɗauki wani sabon salo mai ban tsoro bayan wani lamari mai tada hankali da ya faru a teku. Wani jirgin ruwan ɗaukar mai mai tutar Thailand mai suna Mayuree Naree ya fuskanci hari daga wasu abubuwan fashewa na ƙasan teku yayin da yake wucewa a mashigar Hormuz. Wata fashewa da ta afku a ƙasan jirgin ta haifar da wuta a ɗakin injin jirgin, wato engine room, wanda ma'aikatan injin suka ba da labarin cewa suna cikin ɗakin injin lokacin da fashewar ta faru, wanda nan take jirgin ya rasa iko ya kuma makale a tsibirin Qeshm. Sai dai duk da cewa dakarun ruwan ƙasar Oman sun yi nasarar ceto ma'aikata guda 20, har yanzu akwai ma'aikata guda uku da ba a gansu ba. Iran ta yi iƙirarin cewa jirgin ya yi watsi da gargaɗin da aka yi masa ne, tana mai cewa ya yi ƙoƙarin wucewa ta mashigar ba bisa ƙa'ida ba, wanda wannan lamari ya sa hukumomin Thailand suka yi gaggawar tattaunawa da Iran don tabbatar da lafiyar jiragensu, inda daga baya aka samu nasarar wucewar wani jirgin mai na Thailand ba tare da biyan kuɗin fansa ba bayan tattaunawar diflomasiyya. Amma ga sauran ƙasashen duniya, wucewa ta wannan wuri ba wai kyauta ba ce. Don ƙara nuna ƙarfi, Iran ta sanya wani harajin mai mai ban mamaki, inda ake biyan dala miliyan 2 ga duk wani jirgi da zai wuce ta mashigar Hormuz, wanda wannan ba wai kuɗin haraji ba ne ga jirgin, a'a, saƙo ne zuwa ga duniya. Wani ɗan majalisar dokokin Iran, Ala'addin Burujirdi, ya bayyana cewa wannan wani sabon tsarin mulki ne a mashigar Hormuz, inda Iran ta shimfiɗa sababbin dokokinta, wanda tuni ta fara amfani da waɗannan dokoki a wasu jiragen ruwan. Iran tana cewa yaƙi yana da tsada, wanda a yanzu haka masana'antar jigilar kayayyaki ce ke biyan waɗannan kuɗaɗe, kuma wannan mataki yana barazanar haifar da hauhawar farashin kayan masarufi da man fetur a duniya baki ɗaya, wanda ƙasar Thailand tana ɗaya daga cikin ƙasashen da abin ya shafa sosai, inda ake fuskantar dogon layuka a gidajen mai da kuma tsadar farashin sufuri. Wanda wannan mataki na Iran ne ya sa Trump ya fitar da gargaɗin ƙarshe. A martanin da ya mayar, shugaban Amurka Donald Trump ya fitar da wata sanarwa mai kama da wa'adin ƙarshe, inda ya baiwa Iran sa'o'i 48 kacal da ta buɗe mashigar Hormuz ga jiragen mai, ko kuma ta fuskanci sakamako mai muni. Wanda wannan barazana ta yi nuni ƙarara da cewa za a kai hari kan manyan tashoshin wutar lantarkin Iran idan ba a bi wannan umarni na Trump ba. Iran ba ta kasa a gwiwa ba Wajen mayar da martani, inda ta yi gargaɗin cewa za ta rufe mashigar Hormuz gaba ɗaya idan aka kai mata hari, wanda wannan mataki idan har ya faru zai jefa kasuwannin mai na duniya cikin rudani, kuma zai iya durkusar da tattalin arzikin ƙasashe da dama cikin kwanaki kalilan. Bugu da ƙari, Iran ta yi barazanar cewa tashoshin makamashin Isra'ila suna cikin inda makamanta za su iya kaiwa, kuma za ta iya ruguza su cikin rana ɗaya kacal, wanda wannan ba wai magana ba ce kawai ta baki, wani yanayi ne na zahiri da ke nuna cewa fagen dagar yana sake faɗaɗa. Za mu ci gaba da bibiyar wannan lamari domin kawo muku cikakkun rahotanni da sun fito daga Gabas Tsakiya. Sannan kada ku manta da subscribing da liking.